Kasuwanci na littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da ranar suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 17. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda mai kayan miya ne yana ta dariya ya ce kuɗi kuɗi ne, ga gwalagwaje wanda ma ya gama cewa dab yake ma da ruɓewa, kuɗinsa ma daban, ga masu kyau manya da ƙanana. Na yi layin marasa kyau wato gwalagwaje, na ce duk dai tumatir tumatir ne, tun da dafa shi za a yi mu sharɓi miya. Malam ga mai sauƙi ba sai an yi asarar kuɗi ba, a bamu wannan. A yan dariya ta kama shi ta gaske ya dinga ya ce wallahi baki isa ba ma, gwara ma da Allah ma ya kawo ni na gani, dama abin da kike sawa muna ci kenan. Na ce to sau nawa ma ka shanye miyarsa kana santi? Ai ni ma in ga lafiyayyen ma tumatir a firij to ni na cin salad ne ba wai na miya ba. Ai ko har da kwalla ayyan yake dariya, ni kuwa ko a jikina. Ya ce Allah na gode ma da na gani da idona, shi yasa ma ashe ba ka yarda a ba wa kowa ya yi cefane ba sai kai, ba kya yarda a ba ma kowa sai ke, ashe kina zuwa ki zaɓi wanda kawai kika ga dama ko? Ama saurari a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Sunan labarin kasuwanci na wanda ya samu rubutu daga Asma Babba. Ayan ya ce malam mai kyau fa wanda ya fi kowanne tsada zaka zuba. Na hangame baki ina jimami, shi kenan za a ci kuɗin mu a banza akan ɗan tumatir har ƴar 4,000 har dubu dubu. Na fito na je ma kamar a fisge kuɗin. Na ɓata raina ina ta fushi, na ce ai gwara ma ni ka bani ma na dinga tara ma kuɗin, wata rana ma ai sai mu ɗauko a siya abu mai amfani da su, amma wallahi wannan almubazaranci ne babu kyau. Muka je layin albasa, nan ma dan ya ga da yadda zan yi ya ce ma zaɓi da hannunki, one by one ki dinga zubawa a leda mu gani. Mai albasa ya ce ai kwano kwano ne muke saidawa. Ayyan ya ce bari ta zaɓa sai a auna zan biya ko nawa ne. Ai ko na fara zaɓa sai na duba wacce ma ta tsage ko ta kusa lalacewa ko mara kyau sai na ɗauka. Na nuna wa mai kayan miya na ce kaga dai ko wannan arha za ta yi, ehen wannan ma ba mai tsada ba ce. Ayyan yana murmushi ce pick the nice one mana. Na kai hannuna kan mai kyau sai na koma na faki idonsa na jefa mara kyan a leda, yana kallo na yana dariya har ma na gama sannan ya ce to malam juye waccan wacce ta bari bata zaɓa ba su za mu siya. Haka aka auna ina gani kamar ma an fashe saboda ni kuɗin da aka kashe kawai ma nake jin haushi. Da an tattala su ai sai a more su wata rana ko rayuwa maneji ne, haka ake rayuwa. Ni dai na saba da manage ne a gidanmu. Na ɗauka shi ma dai ya ɗauki wasu. Haka muka zuba a mota ina ta hararansa yana kallo na ta gefen ido ya ce ma daga yau tsinke ba za ki ƙara siyawa da kanki ba, da kaina zan siya ko ma na bayar ma a siyo. Na ce ai girkin ma ba sai kai da kanka ba, tun da dai haka ne sai kai abinka. Wallahi ya kamata ma ka koyi adani saboda rayuwa, ni gaskiya nake faɗa ma ba wai ina ma ƙarya ba ne. Rayuwa da kake kallon ta nan ba ta da tabbas, kar ma ka kalli kana da shi kai tunanin ma gobe ma kana da shi. Don haka wallahi tallahi ka rinka tattali. Maisha dama suna gani sun san halina, sun san ma yadda nake yi a kasuwa. Dariya su ma suka ta yi. Mina ta ce yaya yaya ayyan ka ga mutum ne taka ko ta iya zaɓe ko? Dama kaɗan yake jira ya dinga dariya ya ce ai na ga zahiri yau Minat. Haka take yi ko a gida dama? Amma ta dinga ta mata faɗa amma fa ba za ta taɓa ji ba in ji Ma'isha. Mina ta ce ai baka ma san abun haushi ba ma, shi yasa ma ba ma raka ta kasuwa. Wata rana akan egushi da za mu siya wallahi sai da muka yi ne a tebur ɗin mai agushi har faɗa suka yi ya kore mu gaba ɗaya. Kai a kaɗan kaɗan fa kaɗan ma ka sani a cikin abubuwanta. Turmi ma ba a cin arziki a gidanmu, ko da daka ne wasu suka zo yi sai ka biya 20. Haka gugar rijiya ko ciro guga duk na haya ne. Ha Ayyan ya dinga dariya, Mena suna ta bashi labari suna min dariya. Sai da na saki kuka sannan suka gaji suka yi shiru. Haka ma ya Ayyan wata rana ta siyo min jakar makaranta mai kyau, ina ta murna. Wata ƙawarta Nawwara ta ce gaskiya jakar ta yi kyau, ni ma zan siya. Aiko Mufi na jin haka ta ce 300 na siyo, ta ba da 350 a siya mata. Ina kuka haka ta siyar da jakar nan ta ci ribar 50. Ayyan yana driving yana dariya, abun ya bashi dariya. Malamin Hajja ya haɗo mata magunguna da za a sa min tare da Ayyan a abinci da sauran dai wasu iri na wajen malamai. Shi yasa ma yanzu ta saka rigima wai daɗi ya faɗa wa Ayyan ya dawo da mu, ai mu ma jikokinta ne. Daga abin da ta yi bai dace ba ne, bata kyauta ba, tsautsayi ne, don haka a dawo da mu gida. Dadi ya san ba gaskiya ba ne maganarta, amma Ya san Allah na nan, babu matsala. Ya sanarwa Ayyan haka akan za mu dawo gida. Bayan ya yi parking a cikin gida, fitowa muka yi tare da jidar kayan, muna kaiwa muna dawowa, har ma muka kwashe komai. Ya rufe motar da ke away da takeaway na abinci da ya siya mana. Na karɓa ina ta masa godiya da addu'a Allah ya sanya alkhairi. Ya wuce abinsa, ni ma na shiga bathroom ɗinmu. Bayan mun ci abinci mun ƙoshi, wanka ne na shirya cikin sabuwar nightie ɗina iya cinya mai siririn hannu, peach color. Na fito fes ina ta ƙamshi. Mina ce ta shigo, "Sister, ki je in jiya Ayyan, amma fa yana compound jikin motarsa, da alama ma fita zai." Hijab na saka har ƙasa kamar ma zai ja ƙasa. Na fita, lokacin ma tuni mun yi sallar isha. Saman mota na gan shi a zaune cikin ƙananan kaya, ba ƙaramin kyau yayi ba. Wani abu ya tsidiga min, na tsinci kaina cikin wani yanayi na shauƙi wanda ma ba zai misaltu ba. Wani daɗi yana ratsa ni ta ko'ina. Kallo na yake cike da tsantsan nishaɗi kwance a fuskarsa, zuciyarsa cike take da farin ciki, wani sanyi na ratsa shi ta ko'ina. Ina murmushi na ƙarasa tare da cewa, "Au, aka ce fita ma za ka yi, kuma na ga ka zauna saman bayan mota." Yana murmushi ya ce, "Zance fa na zo, kin yi sabon saurayi kuma kina wani cewa fita zan yi." Dariya ne na ce, "Kai ma dai baka rabo da tsokana, a haka zubin mugaye gare ka kuma ka ce." I am serious, ni fa zance na zo. Dama gori kike min, ki ce kullum kike zuwa zance ko? To yau ni ma na zo. Dariya ne na ce, "To nan gaba idan zaka zo ka dinga bugo waya saboda a yi ma kwalliya. Kwalliyan zuwan wajen saurayi." Na faɗa kamar gaske. Muryarsa na ji ya ce, "Duk fa cikin business ne, ki daina tunanin da gaske ne kuɗi za a biya ki. Wannan fitowar ma da kika yi kin ci kuɗaɗe masu yawa." Daɗi ya kama ni, na ce, "An gama, ko kalma ɗaya ce duk kuɗi ne ko?" Ya ce, "Of course." Murmushi ne tare da gyara tsayuwa ta, yana sama na matsa jikin ƙafafuwansa ya ce, "'Yan mata, suna na Ayyan, duk da cewa baki tambaya ba." Ban san lokacin da na fara dariya ba, ni abun ma kuma kunya ya bani, amma na daure na ce, "Ai yanzu gashi ka faɗa ko?" Ya ci gaba, "Tun da na ganki kika shiga raina, na ji ma ba zan iya bari ki wuce ba ba tare ma da na miƙo ƙoƙon barata a gare ki ba." Na ce tare da tunani, sannan na ce, "Ka san me, ni ban ma iya so farar ɗaya ba, dole sai mun zauna da mutum. Idan ma na ga halayyarsa sun min sai na yadda, amma yanzu ba zan amince ma ba." Sama na yayi sama na ji yayi da ni, ya ɗaura ni saman motar, ni ma kusa da shi, jikinmu na gogan juna. Baki na buɗe tare da cewa, "Wannan saurayi ne ko ɗan shan minti ne kawai?" Dariya yi, ai an ɗaura mana aure da budurwa, kawai dai ba ta sona ne, shine nake zuwa zance saboda na lallaɓa ta. Murmushi ne na ce, "To na ji. Na ji game ɗin ta yi kyau. Back to our business. Nawa ne na samu?" Ya ce, "Ai 500 kika samu, saboda kin kasa magana, ba ki faɗi kalamai masu sanyi ba. Ta yaya ma za ki samu kuɗi da yawa?" Masu zafi zan faɗa yanzu ma kuwa. Na irin ɓata fuskata wasa na ce, "Look, look into my eye." Ai ko ya kalla da mayun idanuwansa. "I was kidding you, but I knew I love you. I wish I can show you how much I love you. I care for you. My heart is full with your love, my prince." Yana murmushi ya ce, "Proud what you have just said." Nan take da gaske nake yin kalamai na nima ba na ƙarya ba ne, amma a ɓoye a raina na ce na samu damar jin daɗi. Jin daɗi na sai na fake da kuɗin. A fili kuwa sai na ce, "Ka tabbata zan samu kuɗin nan da yawa?" Kai ya ɗaga min tare da ƙara matsowa jikina sosai, yatsunsa ya sarƙe da nawa tare da jawo ni jikinsa. Hannayensa na saƙalo ta wuyansa, a hankali na rungume shi a jikina, sannan na ɗago kaina tare da shigar da bakina cikin nasa, ya fara tsotsa kamar babu gobe. Tunawa ne ko 'yan aiki na zirga-zirga a wurin, na ce, "'Yan aiki fa?" Ya ce, "Ai ba sa kwana a nan gidan, da safe suke zuwa. Nemi kuɗin ki san ranki. Kin ga harkar business ce, yarinya." Dariya ne a raina na ce ina ta masa wayo ya kasa ganewa. Na ce, "Ni dai mu koma bedroom, lalle kuɗi zaki nemo da yawa, kar fa ki karar min da dukiyata." Ina dariya na ce, "A'a, hau da ni baya, wannan ni ne zan baka kuɗin, cikin nawa ka cire 1000. Baki isa ba, sai dai na ɗauke ki."
Na ce, "Ni dai baya nake son hawa. Ko baka da ƙarfi ne?" Hannu ya sa ya ɗaga ni sama sosai kamar ma ya ɗauki tsinke, ɗaura ni a kafaɗarsa. Na ga dai ya maida ni bayansa kamar 'yar jaririya. Na ce, "Kai ƙarfinka ma ya yawa, amma haka ɗan ɗan lanci da kai, ɗan lange-lange da kai kai." Murmushi yake har ma bedroom ɗinsa. "Kar ki cire hijab ɗin nan fa." "Why?" "Za ki gani." Ya fita yana ƙoƙarin ɗaura ni saman bed, sannan ya zo ya ɗaga hijab ɗin tare da shigewa ciki. Dariya na yi yanda yake min abubuwa a ciki. Don tuni ma ya zare min rigata tare da kashe light. Haba, gaba ɗaya ya gama haukata ni, ni kaina ma abin da nake masa ma ba a cikin hankalina nake yi ba. Babu komai a jikina, haka muke ta murzan juna. Kalamai yake saboda sakin na fara masa ko gidan uban wama na koya oho, wannan abun kamar ba a janu kai anya ko ni na yi da kaina kai gaskiya ni ma kawai na tsinci kaina ina yi ne. Kukan daɗi yake yana zazzagar da kalamai, amma ni ba na yarda, kawai dai dama na ƙarya ne tunda na san business ya ce a yi. Ni ce nake ta yi da gaske a raina. Boobs ɗina yake ta murzawa har shiɗewa nake kiss kuwa yau ina jin series ina ma da bakina ya lalace. Tuni ma sun kumbura, maybe ma don sun tsotse a wajensa ne. Yau wani abun mamaki sai ga Ayyan ya releasing sosai, abun da bai ma taɓa yi ba tun da ya aure, sai dai a yi a mafarki. Bai ma taɓa tunanin zai yi ba san ma, shi yasa ma bai yi tunanin sex da ni ba. Sam ya dinga baƙin ciki yana jin haushi, ya ce ai ya zubar da yaransa a banza, za a wanke su a ruwa. Na dinga dariya na ce yanzu haka ma yan biyu ne ko yan uku ma. Ya ƙara jin haushi yana ƙwacewa gefen ya kwanta. Na ce yanzu haka kawai mai sunan mominka a ciki, watakila ma yanzu haka akwai mai sunan mominka a ciki ko mai sunan daddy. Dariya ya tare da cewa wallahi ba za a wanke daddy na ba. Ai ba za a taɓa wanke mai sunan daddy na, yana nan zuwa nan gaba, ba yanzu zai zo ba. Baki abin da zai fito ba ma ballantana har ya zo. Sai abbansa ya ji daɗi da yawan gaske sannan mai sunan daddy zai zo waje. Haka ka ce ko? Ya jawo ni jikinsa tare da cewa thanks baby, kin ci kuɗi mai yawa yau. Mota sabuwa dal da dalleliyar waya mai tsada kika samu, zan saya miki. Ni haushi ma ya bani maimakon ma murna, ban san ma daɗin da nake ji ba. Maimakon murna bai san daɗin da nake ji ba. Na faranta masa burina na gan shi cikin jin daɗi, amma shi tunani yake ma don kuɗi ne. Ni san ma yanzu ma ba kuɗin ba ne a gabana, so nake ma ya so ni kawai. Shiru ya ga na yi bana murna kamar baya can in an kira kuɗi ko an ban wani abu na kuɗi. Ko sun yi kaɗan ne a ƙara miki? Na ce a'a, na gode, hakan ma sun isa. Murmushi yayi yana kallo yanayi na ga baki ɗaya. Na yi miki kewa, na yi miki kema ki ji daɗi ne? Jin daɗi ne ya sa ni murmushi, na ce eh. Ya fara da salonsa ne ma sai da na ji zamzam garin kuma sai na ji wani abu daɗi. A haka dai muka fara, shi ma ya sake dawowa ruwa nan fa na ƙara masa abubuwa kawai da ya ƙara kawowa. Kamar ma ya yi kuka saboda takaici, ya ce next time kawai sai zai da shi kam. Ina ta tsokanarsa har ma bacci ya kwashe mu baki ɗaya. Tun daga ranar kuma ko me za mu yi baya ƙara kawowa. Dama kuma bai ce ma zai abun nan ɗin ba. Amir kullum shi yana wajen Hajja saboda sun shaƙu sosai, duk wani plan ɗinta ya sani. Duk bai damu ba, daɗi ma yake ji shi za a sa Ayyan ya sake ni. Kawai sai ya ji Hajja tana cewa za a sa min ciwon hauka ko kuma wata cuta ko wacce za ta raba ni da gidan su Ayyan gaba ɗaya. Nan hankalin Amir ya tashi, ya za a yi kuma haukata masa mafidansa. Shi da yake so ya aure ni, yana ƙaunata, baya ƙaunar abin da zai cutar da ni ko ya gani cikin wani hali. Nan take ce dole na ɗau mataki kan Hajja, na hana ta aikata abin da take niyya. Nan ya dinga sawa Hajja ido har ma ya gano magungunan nan da ta aje, tana jira na dawo ta aikata abin da bokayenta suka ce mata. Amir murna ta kama shi, ya kwashe su gaba ɗaya har da wata 'yar tukunya da wani ruwa a ciki. Ya zubar da ruwan a tsorace, ya fasa tukunyar, garin maganin da ruwan rubutu duk ya biya samu a jikin wata katangar. Ya haƙa rami mai zurfi jikin flowers ɗin gidan yanda ma ba za a gane ba, ya zuba rubutun a ciki da garin maganin, ya juye su daga ledar a cikin rami, sannan ya maida ƙasar ya binne su sosai yanda ma babu mai ganewa. Ya kwashe ledojin ya zuba cikin dustbin. Bayan kwana 2 Hajja ta duba ta gade babu komai, kamar mai ciwon hauka haka ta fito tana ta ihu da masifa. Ta tambayi kowa amma ba wanda ya ce ya gani. Amir kuwa dama ta san na wajenta ne.
Ba zai ma ɗauka ba, sai dai ya goya mata baya. Shi yasa da shi ake tambayar 'yan gidan, yana masifa kamar gaske. Hajja ana sa masa albarka ga wanda ya gaje ta. Haka a gaban Amir ta ƙara buga waya, wasu malaman sun ce ba za su sake samun irinsa ba, bare ma su bata. Wasu kuma sun ce ta koma ta karɓa kawai. Amir ya makale mata, ta ce shi zai kai ta ma su karɓo. Kafin su tafi ya tara 'yan iska ya biya su kuɗi kan a tare motarsu a ƙwace jakar Hajja, kuɗin da ke ciki nasu ne. Masu aiki sauran maganin da suka samu kuma su bashi a hannunsa, zai neme su. Haka suka tafi gari gari, har wanda ma sai da jirgi suka je. Daga nan suka je na ƙauyukan Kano, duk suna jakar Hajja tana murna. Amir yana direbin ta tana gaba mota, suna ta hira, tana faɗa masa tsare-tsare wanda za ta shirya Mufida. Suna tafiya hanyar daji babu kowa, sai ga yaran Amir sun tare motarsu kamar gaske, suka kwantar da Amir a ƙasa, Hajiya kuma suka ƙwace jakarta tana roƙonsu. Suna ganin maƙudan kuɗin da suke ciki suka dinga murna suna godewa Amir a ransu. Suka kwashe kuɗin tas, magunguna kuma suka ce, wato gidan bokaye kuka je ko? Gidan bokaye kuke zuwa ko? Ku ne masu hana mutane zama lafiya a duniya. Allah ya tona asirinki tsohuwar banza, ke da jikanki yau ƙarshen ku ya zo. Hajja ta fara magiya tana roƙon kar a taɓa mata jika saboda tana son Amir sosai. Ita tun asali ma ta fi ƙaunar Amir da kowa. Amir ya kifta musu ido su ƙyale ta haka su kwashe komai su tafi. Ai kuwa suka kwashe komai suka jefa wa Hajja da karta. Amir ya tuna da rubutu na jarka har ma biyu a gaban mota, yana sani ya ce, Hajja, maganin sun kwashe, Allah ya sa muna da biyu. Ya san da haka fa, ya ce, Hajja, maganin sun kwashe duka, Allah ya sa ma muna da guda biyu, muna da sauran guda biyu. Kin ga da ba dan Allah ya sa muna da guda biyu a gaban mota ba. Kamar gaske suka take mishi wuya suka ce, au, har da wasu a mota kuka ɓoye, Allah ya tona asirinka, ɗauko mana su ko mu feɗe ka a nan wurin. Amir ya tashi yana kunshe dariyarsa ya ɗebo yana ku yi haƙuri gashi ku je Allah. Sai dai suka kai wa Hajja masga ɗaya suka mare ta, sannan suka ƙara gaba. Hajja jiki na rawa tana kirma a firgici ta ce, Allah ya isar mun, kaga shegun yara wannan turo su ma aka yi daga gani. Amir ya ce, sannu sannu Hajja, to Allah ya saka mana, mu je mu bar nan gurin kar ma su dawo ko wasu ma kalar su zo su harbe mu. Hajja ta ce, aiko baka ji rauni ba kan Amir dina, na ga ma sun take maka wuya, ai mun yi arziki ma da ba su taɓa min kai ba. Yana direban Hajja ta ce, yanzu me zan ce wa malaman nan, da wani baki ma zan ce an ƙara rasawa. Amir a ransa ya ce, kai Allah ya yi muguwa a nan wajen sai son kai amma ba ta son Mufida, wai tana so na kuma ba ta son Mufida ta, kai wallahi tallahi matan nan ma muguwa ce. A fili ya ce, shawara ta ki bari ma sai an kwashe kamar ma wata ɗaya ko biyu ki koma mu ce mun aikata bai yi aiki ba, san ma ba mu ga canjin komai ba, sai su ba mu wasu kalar, kin ga mai zafi ma za su ƙara ba mu tun da dai sun ji wannan ma bai yi ba ko. Hajiya ta ji daɗi tana ta dariya ta ɓalli gurin ta ce, haka ne jika na, shi yasa ma nake son ka, kawai dai dabara ta, amma idan suka ce sun ma san ƙarya ne fa, ka san fa duba suke sun ma san komai. Murmushi Amir ya ce, ƙarya ne Hajja, ba ma wanda ya san gaibu, duk raina mu wani hankali kawai suke, idan ma kina so ma ki san ƙarya ne ki je da jakarki, babu komai a ciki, ki ce ya duba miki menene a ciki ko kuma nawa ne a ciki. Wallahi ba zai san menene a ciki ba, wani abun ma zaki ji sun faɗa su ce miki aljanu ke faɗa musu, wani ƙarya ne ma wani kuma gaskiya, amma fa sai su dinga ko kuma sai ku dinga yarda. Ai kamar ma Hajja za ta daki Amir wai ya ƙaryata malamanta, ta ce wannan sabo kai, Allah sabo kake Amir, malamai magabata annabawa kake faɗawa suna ƙarya. Amir ya dinga dariyan jahilci irin na Hajja don sun yi Islamiyya sun san komai, amma ganin ba za ta gane ba kawai ya canza zancen ya ƙyale ta. Ita ko sai masifa take masa har ya ce yana cewa malamai magabata annabawa ƙarya, to wallahi tallahi shi ɗin nan bai da hankali. Har ya gaji ya ce, Hajja ke dai wa za ki gane ƙaryar mutanen nan ba ne, shi yasa a hadisi aka ruwaito su ko a Alƙur'ani. Salati Hajja ta saki ta ce, yau na ji ɗan iskan yaro, to yo to ni wa'azi Allah, to yi min wa'azi, Allah ya taimake ka, kai ne da Mujahid ne ko Khalid, wallahi yau da ba so kwana a gidanmu ba. Ka kiyaye ni, raka ni kai ba wa'azi ne ce ka zo ka min ba.
Kai ɗin abun arziki kake aikata, wani iskanci ne ba ka yi? Ai ni na san wallahi ba ɗan is Ai wallahi ni na san ba ɗan iska ba ne, tunda ni bana bin mata. Duk a baki kike ji na ina ta surutu na. Ko kin gani da wata, wallahi ni ba zina nake ba, ban ma taɓa yi ba. Ko kin ji na ce ina son mace ce, ko kin ji kuma na ce ina son mace, wallahi da aure nake son ta, ni ba da iskanci ba. Ba na fata ma na ajiye mace don kawai dai na ji daɗi da ita. Ai sai dan idan na aure ta gaba ɗaya har ma ƙarshen rayuwata. Hajja ta ce, Sajida fa? Ai ta ce babu abun da baka yi da ita. Wallahi sharri ta min dan na aure ta, amma ni ban ma lalata mata rayuwa ba. Ku je asibiti a duba ta. To idan ma an ganta a lalace, to wallahi Allah wani ne ba ni ba ne. Ke kin san ni ba irin Khalil ba ne ko Mujahid wanda ma ba sa faɗa, sai dai a gama suna aikata, su ne masu son a yi fasikanci da mata. Hajja ta ce, Na ga alama, ai na san halinka Amir, kai dai a barka da masifa, ga kawo shawara wajen iya haɗa tugu ko? To amma menene haɗinka da mata, tun daga shi dai duk inda za a ganka da su, duk za a ganka, za a ganku da mata. Kuma Sajida, ni ma ai ina ganin ta ɗakin ka, ko ba haka ba ne? Hajja kenan, kina son gulma, wallahi zan ci ubanka wallahi. Kar ka kuskura ka kamin raini, sai in ci ubanka a nan gurin. A yi haƙuri dai Hajja, mata da kika gani Allah ɗaya, zan ɗan rage zafi, dan ɗan rage zafi nake da su, ina ɗan taɓe-taɓe a jikinsu, idan ma na ɗan ji sai na ƙyale su. Sajida kuwa har room take bi na na kwanta da ita, amma na ƙyadda. Ta ce na aure ta, na ƙi, shine fa take talla da kanta, ganin hakan ne ma zai sa na sota. Ni kuwa ƙara tsanarta ma nake, wallahi ba ma wacce na tsana sama da ita, kuma ma ban taɓa aikata komai da ita ba, sharri take min. Hajja, dan Allah kana aura min ita, wallahi wallahi zan iya mutuwa. Banza Hajja ta yi da shi. Sai daga baya ta ce, amma ka san tana son ka? Eh, amma ai ba dan Allah take so na ba, cewa fa ta yi dan duk gidan nan ni kaɗai nake kama da ya Ayyan, daga Ayyan sai ni a kyau na 'yan gidan nan, shine fa dalilin ta. Dama na san Ayyan take so ba ni ba. Ba sai ku aura wa ya Ayyan ya ƙara ta biyu da ita ba? Hajja ta ce, halina da kai basira, haka za a yi aure, za a ƙara masa, ta nan ne ma za mu samu damar wulaƙanta Mufida. Amir na jin haka ya ce, ai kuwa ba zan bari a aura masa Sajidar ba, tunda dai za a taɓa min lafiyar Mufidansa. Nan ta dinga za a dinga kai maganin bokaye ko? Wa ya sani ma ko Sajida ta dinga dukan Mufida, ta dinga sa dukan Mufidansa kullum. Ina sam da sake ba zai yiwu ba, dole ma ya canza wa Hajja shawara, amma sai ya nutsu ya samo dabara. Washe gari na je sukul na dawo, wanka ne na shirya cikin wando pencil brown, riga maroon, na gyara gashi na kamar ma wata baturiya, ba ƙaramin kyau na yi ba. Zaune nake a kujera da ke kicin ina yanka cabbage, kamshin kayan Ayyan na ji kafin nan na juya na ji ya tsaya a bayana tare da dafa kafaɗuna da hannu biyu. A hankali ya yi sallama, na amsa tare da miƙewa tsaye na ce, sannu da zuwa. Na kwanta a jikinsa ba tare da na tallafe shi da hannayena ba saboda akwai cabbage a jikin hannuna. Kallo na yake sosai yadda na yi kyau, amma bai ce na yi kyau ba. Lemun fruits da na haɗa ya yi sanyi, na tsiyaya masa a glass cup, na miƙa masa ya karɓa ya shanye, na karɓi cup ɗin shi. Na bar kicin ɗin. Ya haura samansa. Na ɗan daɗe dai a tsaye ina tunanin ko lafiya ya sa ya haura sama, don na ga kamar ma yana cikin ɓacin rai, amma ya zan masa? Tunda dai baya iya faɗa min matsalarsa saboda ba sauna ma yake ba. Ni ce dai nake ta wahalar da kaina. A raina na ce wallahi ba zan iya ba, ka je ka yi ta fushinka da kaina. Kuma na yi wa kaina faɗa, ni nake so ma ya so ni, ai bai kamata na ce je ta fushin shi ba. Kuma in ma ina son in zama jigon rayuwarsa, na tsaya idan na tsaya wasa, gwara ma idan na sace masa zuciya sai na share shi yanda ma zai sha wahala a kaina. Haka na rinka tunani har na samu mafita. Na ce yes, na faɗa da ƙarfi, wallahi haka za a yanzu, bari na kwantar da kaina face yanda ma mu fi da Minat ta ce. Nan ma da ƙarfi na ce, shegiya Minat, yarinya da fasaha.
Ai da sauri na ajiye aikin da nake, na wanke hannuna, na bishi samansa, saboda irin su Ayyan son girma gare su, suna buƙatar biyayya sosai. To ya kamata na masa biyayya na sai zuciyarsa, in ma har zan daina ma kula shi sai na daina kula shi daga baya. Ina shiga na iske wanka yake, saboda na san shi ya san ni, don ba kaya ma muna romancing ɗin juna, me yayi saura kuma? Kawai toilet ɗin na murɗa handle ɗin, sannan na ce na shigo. Shigo mana, kin ga na huta ma da yi. Shiga ne da tawul a jikinsa, ya shafa shaving cream a kirjinsa zai fara aski. Na karɓa a abun askin, na jawo masa wata doguwar kujera ya zauna, na ce aske gashin ƙirji za ka yi? Gaba ɗaya za ka aske? Yana kallo na. Haka ya ci gaba da kallo na, yana kallon shiga ta wacce ta yi masa matuƙar kyau. Ya ce kin yi kyau. Idan har ya canza. Na ce thanks. Amma yanzu har ƙirjin zan aske? Kina so ne? Ina so ma. Ai ba ko ina so ma, ai ba za ka bar shi ba tunda baya cikin business ɗin mu ko? Murmushi ya sake ya ce ai sai ya zame a zame wasu kuɗaɗen cikin naki ko, tunda ke kike so. Sai ki ce za ki biya ni kuɗin ajiye miki shi, sai in biya, sai ki biya, sai in biya a cikin kuɗin ki. Kuma yana da tsada, kin sani, ya kamata ki sani. Na ce a'a, kar ka taɓa min kuɗi, aske abinka, na haƙura kawai. In kina so zan bar miki kyauta. To ina so a bar min. Hanci ya lakace min, hajjiyar kuɗi kenan. Dariya ne na ce to an fasa askin, ai sai ka zo a yi wankan ko? Jansa ne na ce ai baki isa ba yarinya, sai dai ki tuɓe mu yi tare, amma ba za ki min wanka ki ƙyale ni ba, ba zan yadda ba wallahi, sai dai a yi 50-50. Dariya na ce a'a, to menene na jin kunya ta, abinda na san komai. Na kai hannuna zan janye tawul ɗin, ya gefe da sauri tare da jana ya tura ni cikin bedroom, ya kulle ƙofar, ya ce je ki kawo min abinci kafin na fito. Lallai Ayyan yana da kunya, wasu mazan ma kuwa babu ruwansu, amma shi ya san ni na san shi, amma kunya kunya yake ji na kalle shi. Ato ma saurare, a nan gurin zan dakata, don kun san shi lokacin ko bai cika ba, in kuka ji na fara irin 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 kun gane ai shi kenan. To lokacin fa komai da komai ya sauya ne, saboda haka ma da littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Sunan labarin Sana'ata. In ji wata dattijuwa ta ce sana'ata. To yanzu dai sai in ce kasuwanci na ba sana'ata ba sunan labarin. Don haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance na 18.